A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu gabatar muku da wannan faifai ne ba don komai ba sai don tahowar ziyarar babban malaminmu Sheikh Abubakar Giro Argungu a wannan makaranta mai albarka ta Abubakar Siddiq Madrasatul Islamiyya gangaren 'yan mahauta. Allah ya ba mu ikon sauraron abin da za a karantar da mu da kuma yin aiki da shi. Malam, bismillah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر كبيرا.
الله أكبر كبيرا.
In ba ku manta ba, kwanan baya an yi wato neman malam ya taho ko? Kun ka wakilta mun ka ce da Allah mu taimaka saƙon, ko ba haka aka yi ba?
Haka aka yi.
To mun taimaka isar sako, kuma yanzu Allah ya taimake mu, duk ayyukan da aka malam ya aje su, kuma gashi tare da mu yanzu. Allahu akbar. Malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah ta'ala, ba tare ɓata lokaci ba, za mu saurari jawabin maraba da baki daga bakin Malam Murtala Suleiman a taƙaice, saboda muna son mu ba malam dama ya ci gaba insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mai kowa mai komi, mahalicin komi da kowa, wanda ya azurta mu da ganin wannan rana mai albarka, ranar da muka gayyaci babban malami, Malam Sheikh Abubakar Giro Argungu. Gaskiya yau muna cikin farin ciki ƙwarai ƙwarai da gaske. Ya Ubangiji Allah ya saka kan malam da alkhairi. Malam, muna ma maraba da zuwa wannan makaranta mai albarka, Abubakar Siddiq Madrasatul Islamiyya, ma'ana Abubakar Siddiq radiyallahu anhu Madrasatul Islamiyya, gangaren 'yan mahauta Argungu, wanda yake makaranta ce ta Ahlus Sunna 'yan Izala. Kuma shirye muna maraba da kai ƙwarai ƙwarai da gaske malam. Muna da ɓangarori guda uku a waɗanda muka samu suna. Nan da muke shine Abdullahi bin Umar, ɓangaren Abdullahi bin Umar. Tsakiya muna da ɓangaren Abdullahi dan Abbas. Wancan kuma gehe muna ɓangaren Abdullahi dan Mas'ud. Na sani cewa aure na farko ma da ya zo nan ya yi walima lokacin muna mu 200, amma alhamdulillah malam, yau Allah ya taimake mu mun kai mu 1020 da wani abu. Kuma uwayen yara muna tare da su ƙwarai da gaske. Akwai manya-manyan su kamar irin su Malam Umar Ango, Alhaji Umar Ango, da kuma Yusuf Umar, Yusuf Alƙali, da kuma Malam Nasiru Alƙali, da kuma Malam Bello Homa, da sauran iyayen yara da muke tare da su. Wallahi shak suna ba mu goyon baya ƙwarai da gaske. Wannan makaranta mai albarka, abubuwan da ke cikin ta, tarihi da ke cikin ta, yake kasan wannan tsohon gari na, a ce an samu katafaren makaranta ta sunna a wannan unguwa, to wani abu na na alfahari. Malam, muna maraba da kai ƙwarai da gaske. Mutane da yawa suna ba mu goyon baya ƙwarai ƙwarai da gaske a wannan unguwa. Bayan ɗan ƙalubale da an ka shawo, malam, muna maraba da kotarwa kanka. Ya Ubangiji Allah ya saka kama da alkhairi, Allah kuma ya maka jagoranci. Malam, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske. A aiki da kuka yi ko da yaushe, shi na mun ka ce bari mu ma mu zo mu ɗan rage muku. La'akari da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ce ballugu anni walau aya, amma ba mu kai matsaya mai karanta suwa ba. Amma alhamdulillah muka zo muna ta yi, muna da ɗalibai masu yawa waɗanda suke taimaka mana dangane da karatu. Da yake akwai matasa waɗanda suke ƙara NCE da sauransu, sai ya zamanto muka hidda a irin abubuwa daban-daban wanda yake a haƙuri shek mun to da fom na makaranta wanda ke da manuhohi komi da komi, muna son kuma a taimaka mana a tai da shi domin a diba inda aka kurakurai, sai a dawo a faɗa mana ga Allah ga Malam Suleiman nan. Malaman Izala da dama kamar dai shi Malam Suleiman suka zo da suna mana darasi na magariba da isha'i, kuma da sauran malamai daban-daban. Muna godiya ƙwarai ƙwarai da su gaske. Shek, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske. Ban san iyakan farin cikin da kira mu kaina ba. Shekara 10 da suka wuce na yi maulidi, ina gaba ga Malam Jure ina magana. Ga yi wa Allah ya gaskata mini wannan maulidi. Ina godiya ga Allah madaukakin sarki ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Allahu akbar. Da mun samu jawabin maraba daga bakin shugaban makaranta Malam Murtala Suleiman, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu insha Allah kai tsaye za mu ba da abin magana ga babanmu kuma shehin malaminmu kuma shugaban tsara wa'azi na Najeriya ga baki ɗaya har da Afirka, kuma jakadan yaɗa sunnan manzon Allah ta Afirka ta yamma baki ɗaya, kuma mufti mai ba da fatawa na ƙasar Saudiya ga mutanen ƙasar Afirka baki ɗayansu, Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara ma lafiya. Wallahi waɗannan mukamin da lissafa ba su kaɗai ne mukaman malam ba, duk wani rikici Najeriya ya tashi na izala shi aka turawa ya ta yi sulhun su. Saboda haka muna fata malam Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka, Allah ya ƙara taimakon shi, kuma Ubangiji Allah ya wa zuriyarsa albarka. Za mu sa Alaramma Abdulaziz insha Allah ta'ala sai ya karanta wa malam Qur'ani ko da.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم بإحسان سلوك إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmin unguwar ‘yan mahauta, Argungu, Argungu Local Government, Kebbi State, Nigeria. ‘Yan uwa iyayenmu da suka halarci wannan muhadara na rufe babban makaranta Madarasatu Abubakar Siddiq radiyallahu an, ko kuma a ce radiyallahu anhum. Sauran shugabanni da suka hallara a nan, musamman shi babban malaminmu a Sheikh Suleiman Bawa, mataimakin shugaban malamai na local government, kuma limamin juma'a na masallacin Sarki Sama'ila da yake gabascin Argungu, a babban malami mai jagoranta wannan makaranta a Sheikh Suleiman Muhammad Murtala, iyayenmu da suke tare da mu a nan, musamman ciyaman na makaranta Alhaji Umaru Ango, wanda mun sa shi ga aikace-aikacen duniya, ashe ma na lahira ma ya kwashe. Na biyu akwai mai mataimakin shi Alhaji Muhammadu Bello Umar a Homa. Sannan akwai na uku mai ajiyar asusun wannan makaranta Alhaji Muhammad Nasir Umar, da kuma Muhammad Nasir Muhammad ko Da kuma Alhaji Yusuf mai gidanmu kuma yayanmu, shugabanmu na education, Alhaji Yusuf Alkali, da kuma Alhaji Dawud Balarabe Yaldako. Sannan akwai Alhaji Muhammadu Aminu, wanda duka dai da sauran dattijawanmu, a yi haƙuri ko da ban kai ƙarshen su duka ba. Sauran malamai, ɗalibai maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An samu ɗan kuskure, ba mu zo da Sunna TV ba ko Manara, amma za mu amfani da wannan sai a gaya ma kwamiti. Kuma in Allah ya yarda gobe, gobe gobe Allah ya yarda Litinin kafin azahar za mu tura wannan taro ga website namu wanda har America za a gan shi in Allah ya yarda. Mai yiwa saboda lalura na taro a birnin Kebbi a yau shine ya ɗan kila shagaltar da mu, ba mu samu dama mun shirya waɗannan abubuwa ba. A ‘yan uwa, assalamu alaikum. Sai a ƙara saurara don ba mu da lokaci mai tsawo, kuma akwai wata ɗalibai da suke jiran mu. Abu na farko, kuna sane da cewa sunan wannan makaranta Madarasatu Abubakar Siddiq radiyallahu an. Dalilin sanya ma wannan makaranta da sunan wannan bawan Allah, ba an sanya sunan ne kurun don jin daɗi ba kurun. An sanya wannan suna ne domin a ƙarfafa ɗalibai da dattijawan wannan makaranta don su san wane ne Abubakarin Siddiq. Don haka yasa yana da kyau akwai lokutan da za a dinga warewa musamman don karanta ma mutane halayyar shi da kuma ɗabi'unsa. Allah da kanshi tunan duniya ya aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam saƙonni na wasu sahabbai guda 10, a sanar da su Allah ya ba su aljanna, ba za a yi musu hisabi ba ranar alkiyama. Na farko da aka fara gaya wa Annabi cikin sunayensu shine Abubakar Siddiq radiyallahu an. Wata rana kuma Annabi ya tashi ran Juma'a yana karanta sunayensu, mala'ika Jibrilu yana gaya mai a hankali, yana cewa Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Aliyu fil janna, Abdullahi bin Auf, Abdurrahman bin Auf fil janna, Zubair bin Awwam fil janna, Sa'ad bin Malik fil janna, Abu Ubaida fil janna, Amir bin Jarrah. Haka ma'aiki ta karanta sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da Allah ya gaya mishi magana wuta, ya ce wa anzartukum naran.
وأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى.
Sai ce
ولسوف يرضى.
Jazakallahu khair. Subhanahu wa ta'ala ya ce wa anzartukum naran talazza, ni Allah ina tsoratar da ku wata irin mahaukaciyar wuta talazza, mai ruruwa ba tare da an sa mata faifai ba, mai haɓaka, mai tsananin ciwo da zafi da raɗaɗi. Allah ya kare mu. Allah ya ce la yaslaha illa al-ashqa, babu wanda zai shiga cikin wannan wuta sai shaƙi, wanda bai da rabo ga Allah, bai da rahama Allah, Allah bai nufin gafara a kan shi, shi ɗai ke shiga wannan wuta talazza. An tambayi masana Alƙur'ani irin Abdullahi bin Abbas, wani irin aiki suke yi da Allah ya musu alƙawalin wannan wuta mara nasiha talazza? Sai ce ku karanta nassin Ƙur'ani ya gaya muku, inda Allah yake cewa cikin Suratul A'la, yake ba da shaida da kanshi, fadhakir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra thumma la yamutu fiha wala yahya. Abdullah bin Abbas da kanshi ya ba da jawab da cewa waɗanda Allah yake nufi da cewa zai sanya su wutar talazza su ne mutanen da ke nisantar wa'azi, waɗanda ba su son a yi musu wa'azi, domin wa'azi shine aikin annabawa, wa'azi shine sana'a annabawa. Da wa'azi ne za a gaya ma mutane abin da Ubangijinsu ya umarce su, da wa'azi ne za a gaya musu abin da ya hane su, da wa'azi ne za a rage miyagun ayyuka, da wa'azi ne mutane za su fahimci wane ne Allah, da wa'azi ne mutane za su fahimci menene shari'a. Don haka duk wanda bai son wa'azi to gaba ɗaya ya kore Ƙur'anin duka. Gaba ɗaya wanda bai son a yi mai wa'azi ya kore annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam, balma ya kore yadda Allah gaba ɗaya. Shi yasa Allah da kanshi yake cewa cikin wannan aya, fa zakir in nafa'ati dhikra, sai Allah ya ce tayyadhakkaru man yakhsha, don mai jin tsoron Allah, mai jin tsoron azaban Allah, mai jin tsoron a tambaye shi bai da ansa gobe gaban Allah, sai yadhakkar, zai wa'azanta gurgudun iko. Sannan na biyu Allah ya ce wa yatajannabu hal ashqa, shaƙi mara rabo ga Allah zai nisanci abin da aka gaya mai na wa'azi. Alladhi yasla an-nar al-kubra, wanda ke shiga babban wuta, kuma in ya shige ta, kaga ko wurin wuta aka ce babba, maluma suka ce ita ce talazza. Allah da kanshi yake cewa la ya mutu fiha wala ya haya, in ya shiga ciki ba a bari ya mutu balle ya huta, ba a bari ya rayu rayuwar jin daɗi balle ya samu bacci, ya samu hutu, ya ci abinci, ya sha, ya kwanta, babu wannan. Allah ya kare mu. Shi yasa Allah ya faɗi cikin wannan Suratul Layl, Allah ya ce sayyadhakaru man yaksha, ko kuma ya faɗa cewa menene abin da Suratul Layl inda Allah ramma ya fara karatu farkon maganan dai, wa anzartukum, shine Allah ya ce ina tsoratar da ku naran talazza, wata irin wuta mai haɓaka mai kururuwa. Allah ya ce la yaslaha illa al-ashqa, sai dai wanda bai da rabo ga Allah ke shiga cikin wannan wuta. Duk wanda kaga ya shiga cikin wannan wuta bai da rabo ga Allah. Jama'a, Allah ya kare mu. Amma da Allah ya zo sai ya ce wa ya tajannabu hal atqa, amma akwai wani cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, taƙi ne, mai tsoron Allah, mai imani, mai gaskiya, shi kan zai nisanci wannan wuta, ba zai ma ji alamunta ba, balle ya shiga, balle ya ji ɗuriyarta.
Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wane ne, don Allah bai ambaci muttaqin ba, balle a gane duk sahabbai, sai ce wa ya tajannabu hal atqa, sai kawo sunan mutum ɗaya. Amma dai la'alla mutumin nan ko annabi ne. Annabi ya ce a'a, wanda ma bai kai annabi ba ne shine Abubakarin Siddiq radiyallahu an. Shine Allah ya ce wani na nan mai takawa, taƙi, atika, ba ma taƙi ba, atika, wanda dukkan mutanen duniya in mutum ba annabi ba ne, Abubakar ya yi shi jin tsoron Allah. Shine Allah ya sa ya ce mishi atika, mafi jin tsoron Allah zai nisanci wannan wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi da ya karanta wannan aya, ya ce Ababakarin khairun nas illa an yakuna nabiyan. Duk inda mace ta duka ta aihu, to annabi ya Abubakar ya yi mutumin nan daraja ga Allah, in dai mutumin nan bai zama annabi ba. In dai mutum bai zama annabi ba, to Abubakar Siddiq ya fi shi daraja. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ya tajannabu hal atqa. Cikin ayyukan Abubakar akwai taimakon addini. Annabi ya miƙe yana karanta aya, man zallabi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne zai taimaka ma addini ya ba Allah rance, kyawawan rance, Allah ya ninka ya ninka ya biya shi ranar alkiyama. Abubakar na zaune sai soke ka ya ce tunda Allah ya ce ya ninka ya ninka, bari ya je ya ga abin da akwai gida. Da ya je sai sake tuna ayar da annabi ya karanta musu filin wa'azi, yudha'afu laha, Allah zai ninka ta, man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba Allah rance? Sai ce ni Abubakar dan gidan Kufahata, mu ba kowa ba ne a Makka, yau gani ni Allah ke aikowa daga sama ya ce ya bani aljanna. Sai ya fashe da kuka, ya ce to yau gashi wanda ya bani aljanna shine ya aiko annabin shi ya karanta mana wa yana neman rance, kuma na san Allah ya fi ƙarfin rance, don haka amma me zan yi? Sai ya ce kai, ya ce ma matar shi bayan suturar jikinki da tawa duk a kwashe duk abin da akwai banda tukunyar tuwo da tulun da ake sa ruwa, don mu kwashe dabbobinmu da dabino da gonakai da abinci da kuɗaɗenmu da dukkan abin da muka mallaka mu kai ma Allah a ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo sai annabi ya tambaye shi ya ce kai Abubakar, har da kayan aikin gida ka kwaso, mi ka bar ma iyalinka don lalura yau da gobe? Sai ce na bar musu Allah da manzon Allah. Wannan shi ake ce ma Abubakar. Abubakarin Siddiq radiyallahu anhu yana cikin mutanen da ake buƙata a yawaita karatunsu. Muna roƙon Allah waɗannan ɗalibai da mu, akwai mutanen da Allah zai ba Abubakar ya cece su ranar alkiyama. Yanzu maganan nan da muke, Abubakar Siddiq bai san mun gina makarantar nan da sunan shi ba, amma Allah ya san me yasa muka yi, saboda mutumin kirki ne. Dalili na biyu, saboda annabin Allah yana so ne. Dalili na uku, saboda Allah yana so ne. Dalili na huɗu, mala'iku suna so ne. Dalili na biyar, musulmi suna so ne. Dalili na shidda, mutumin ɗan aljanna ne tun a duniya. Dalili na bakwai, mutum ne wanda Allah zai ba shi ceton mutane masu ɗimbin yawa alkiyama. Allah ya sa yana zuwa sai ya ce ina makaranta ta ta. Don haka Allah ya ba shi ceton mu ranar tashi alkiyama. Allah ya ba shi ceton ku ranar alkiyama. Allah ya ba shi dama ya ceci dukkan ɗaliban makarantar ga. Allah ya ba shi dama ya ceci dukkan malaman makarantar ga. Allah ya ba shi dama ya ceci dukkan dattijawa shugabannin makarantar ga. Kai har da mu 'yan kallo Allah ya ba shi dama ya ceci. Wannan shine Abubakarin Siddiq. In Allah ya ce wa ya tajannabu hal atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka, wanda ke kwashe dukiyar shi ya ba Allah, ya tazakka don ya tsarkaka, ya samu tsira daga dukkan wani nau'i na walakancin Allah.
Don ya samu tsalkaka daga zunubai. Ashe in mutum ya yi sadaka, a zuciya ta ya ƙudurta yana buƙata Allah shi yahe mai zunubai ne. Ashe in mutum ya yi sadaka, yana buƙatar ga zuciya ta ya ƙudurta sadakar da zai yi, Ubangiji Allah ya bashi aljanna. Ashe in mutum ya yi sadaka, ya ƙudurta a zuciya ta Allah ya sa ma abin da ya rage cikin dukiya ta albarka. Ashe in mutum ya yi sadaka, yana buƙatan ya ƙudurta ma zuciya ta yana roƙon Allah ya ninka dukiyar ya bayar, yana roƙon Allah ya tsarkake ta daga riya. Shine Allah ya ce allazi yu'ti malahu yatazakka, sai ce malahu. Duk da zaman sahabbai akwai waɗanda ke ba da dukiyarsu don su tsarkaka, amma dai Allah ya keɓe Abubakar shi kaɗai ya ce malahu, dukiyar shi ne menene liyatazakka, domin ya tsarkaka, ba domin ya yi sadaka ba, domin ya tsarkaka. Kenan ya yi sadaka ne saboda neman gafara Allah, saboda neman yadda Allah, saboda abubuwa uku a duniya babu abin da ya kai su alkhairi. Na farko imani da Allah, na biyu tsare sallah, na uku shine tsare azumi da kuma sadaka. In mutum ya kiyaye waɗannan abubuwa, su ne manyan muhimman kariya ga azaba Allah. Shi yasa kun ka gani in mutum ya yi azumi sai aka sunnanta mai yayi sahur. Ai sahur zai ɗan ci wani abu ne ko? Annabi ya ce tasaharu, lalle ne in za ku yi azumi ku yi ƙoƙari ku yi sahur, saboda wa inna fi sahura la baraka, lalle a cikin sahur akwai albarka daban-daban daban-daban. A hadisi na gaba annabi ya ce duk mai yin azumi yana sauri da magariba ta yi ya aje aiki, in mata ne su aje ayyukansu su yi sauri su buɗe baki. Annabi ya ce su ko Ubangiji bai gushe ba yana sada su da alkhairi. Matuƙar ba su jinkirin buɗin baki, Allah ko bai gushe ba bai jinkirta alheri a wurinsu. Mai yiwa alherin aljanna, mai yiwa alherin albarka, mai yiwa alheri na yahe zunubai, mai yiwa na buɗe arziki, mai yiwa na ba da lahiya, wa hakaza. Dukkan waɗannan abubuwa hadisai ne waɗanda aka ruwaito su ingantattu. Saboda haka akwai buƙatar mutum ya yawaita ciyar da abinci. Shi yasa annabi ya ce duk wanda ya ciyar da mai azumi ya buɗe baki, ko da da goron ka ya buɗe baki, ko ya buɗe baki da ɗan dabinon ka, ko ya buɗe baki da ruwan shanka, ko ya buɗe baki da ɗan horau-horau na gidanka, balle a kai ga ɗan abinci, wannan mutum an baka lada azumi ne ba tare da an rage mishi komai ba. Don haka yasa masu azumi akwai hasara mutum ya sha ruwa shi kadai. Shi yasa Larabawa duk wanda ya tafi cikin azumi wurin umara zai ga yadda Larabawa ke biyo ka, suna roƙonka, suna jan gemenka, suna lallashinka don Allah ka taimake su ka zo ka ci abinci gidansu. A munan in mutum zai ci abinci sai ya ruhe ɗaki ya kule ka kowa ya gane, amma su inda su ci abinci sai an je har ana jan gemenka, ana lallashinka, ana shafar banka, a dai yadda ka zo ka ci abinci. Don duk wanda ake cin abinci gidan shi saboda Allah, to talauci da yunwa ba za su shahi gida ne ba abada. Malam Suleiman ga Malam Nasiru Mera, ni shaida ne gare ku. An ce unguwarmu gaba ɗaya ba inda ake taruwa a ci abinci kamar gidana. Ni kuma ban taɓa wayewar gari babu abin da za a ba su ba. Kuma ba aikin gwamnati ake yi ba, ba wata lalura ake da gwamnati ba. Saboda haka hanya ta alheri. Akwai ‘ya'yana, akwai Anas lokacin da bai kama aiki ba. In rani ya yi rani irin wanga lokaci, nukan ce mai ya ya ɗibi sa'i ɗaya ko sa'i biyu na hatsi ko na dawa ko na masara, in ce mai tafi cikin daji ka biɗi gidajen tururuwa da inda alamun tsuntsaye ka watsa ka dawo waƙa. To duk lokacin da muka yi haka mun lura ba mu sati guda sai mun ga buhuhuwa ga sunan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk abin da ke da anta cikin cikin shi ka bashi abinci, Allah zai ciyar da kai da abinci daga sammai bakwai. Saboda haka babban ɗabi'an Abubakarin Siddiq radiyallahu anhu shine ciyar da abinci saboda Allah. Wata rana annabi ya baje koli bayan da la'asar, ko a ce bayan magrib, yana ce musu duk wurin ga ina tambaya ku a yau ɗin nan tun alfijir zuwa yau, wane ne cikin ku ya gaida mara lahiya? Sahabai suka yi shiru.
Abubakar ya ce, ha ana za ya Rasulallah. Sai annabi ya sake tambaya, cikin kuwa ya samu sallar janaza aka yi sallar wata gawa da shi a yau, aka bizne ta tare da shi? Kowa ya yi shiru saboda hidiman kasuwanci ta ɗauke su. Abubakar ya ce, ha ana za ya Rasulallah. Cikin kuwa ne a yau ya yi sulhun mutum biyu masu gaba da juna ya sasanta su? Abubakar ya ce, ha ana za ya Rasulallah. Cikinku wane ne a yau ɗin nan fitar ta faɗuwar ta yayi ni da azumi? Abubakar ya ce, ha ana za ya Rasulallah. Cikinku wane ne ya ciyar da marayi, ya shahi kan marayi da fuskarsa, ya ciyar da shi, ya yi mai sutura? Sahabbai suka yi shiru. Abubakar ya ce, ha ana za ya Rasulallah. Sai annabi ya ce, kai, shin cikin ku wane ne ya gamu da wani abin cuta ga hanya, ya yi jaye don katta cuta ma wani na baya ne? Abubakar ya ce, ha ana za ya Rasulallah. Cikin ku wane ne ya ga wani tsoho ko tsohuwa cikin kuka ya taimaka har ta samu kariya? Abubakar ya ce, ha ana za ya Rasulallah. Annabi ya ce, wallahi wallazi nafsi biyadihi, ba wanda wa'annan abubuwa za su taru a kan shi illa kana min ahal janna.
Allahu akbar.
Sai annabi ya ce, Abubakar, aljanna ƙofa bakwai gare ta. Ya ce, na rance da Allah, na rance da Allah, na rance da Allah, ka cika sharuɗan shiga kowace ƙofa: ƙofar azumi, ƙofar sallah, ƙofar zakka, ƙofar mutunci, ƙofar imani, ƙofar jihadi, ƙofar gaskiya, ƙofar amana. Abubakar, duk ƙofofin aljanna Allah ya cika maka, ka ci jarabawa 100%, ka shiga duk inda ka kaso. Kai kai kai, wannan makaranta da aka sanya ma Abubakar Siddiq ita kaɗai ce a garin nan nake da. Na yi hasadan kuda a ce makaranta ta samu Abubakar Siddiq. Da ina da iko da na canza in ɗauke sunan in kaitawa. Ai dama tabarrukan abin da yasa ake sama mutum suna Muhammad, ana tawassuli ne ko Allah zai sa ya samu albarka saboda mai asalin sunan nan. Abin da yasa ake sama mutum Abubakarin Siddiq, ko Allah na sa ya yi hali irin na Abubakar. Abin da yasa ake sama mutum Umar, ko yana iya halin Umar. Abin da yasa ake sa mai Usman, ko yana hali irin na Usman. Abin da yasa ake sa mai Ali bin Ali bin Aliyu, saboda ko yana hali irin na Ali. Saboda haka an sanya ma makarantar ku suna la'alla tawassulan, ko Allah na sa ku yi albarka ku samu hali irin na Abubakarin Siddiq. To Allah ya bamu ya baku.
Amin.
Subhanahu wa ta'ala ya ambaci Abubakarin Siddiq ya ce, alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Wa mutane suka ce, kai, Abubakar ya yi haka ne saboda kawai yana neman wani kwaɗai wurin annabi don girma, don biɗar yabo, don biɗar suna. Allah ya aiko aya da kai ne ce, wallahi Abubakar hali ne abin da ke zuciyan Abubakar, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Babu ɗan mutum guda a duniya har da annabi Muhammad mai iya sakan kama Abubakar da alheri ne in ba ni Allah ba subhanahu wa ta'ala. Me yasa Abubakar yayi haka? Allah ya ce illa ibtiga a wajhi rabbihil a'la. Abubakar yayi saboda neman yadda Ubangiji ne mafi ɗaukaka. Sabbihi isma rabbikal a'la. Saboda ka Abubakar yayi haka ibtiga a wajhi rabbihil a'la. Kuma Allah ya ce wallahi, don sai da salamul qasam, wala sawfa yarda. Allah ya ce wallahi ni Allah, ni Allah na rantse da zati na, ni Allah, wallahi gidan Abubakar zan buɗa shi, zan zuba kayan kwanciya, kayan abinci, kayan sutura, 'yan matan alfarma, kayan ƙasaita, in yi ta zubawa, in yi ta zubawa, sai ya ce Allah a bari haka ne, ya isa, ya isa, ya isa.
Allahu Akbar.
Shine fassara wala sawfa yarda. Lalle da sannu zan biya shi da kayayyakin jin daɗi har sai ya yarda na biya, na biya, har sai ya yarda na mayar mai da duk abin da ya yi min. Abubakarin Siddiq radiyallahu an shine wanda ya raki Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina a lokacin da ake son a kashe su, zai yi hijira ya koma Madina. Allah ya ce mai kakka wuce cikin gari, biya gidan Abubakar ka gaya mai. Allah ma bai ce ma Abubakar ka yi hijira ba, Don aiki ne da ake son a yi shi da niyyar kowa. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Don haka je dai ka gaya ma Abubakar zaka koma Madina. Shi ɗan kasuwa ne, yana da arziki, amma dai ka gaya mishi. Yana so ya bi ka, ya bi ka. Shine Annabi ya zo tsakiyar dare gidan Abubakar, bai da ƙofa ƙwarai, sai ya ture ya shiga. Yana shiga ya yi sallama, sai mata Abubakar ta fara farkawa. Ta tashi sai ta yi kalmar shahada. Sai Abubakar ya farka ya ce mata lahiya? Ta ce Annabi ya zo gidanmu lokacin da bai saba zuwa gidanmu ba. Don Annabi yakan shigo gidan Abubakar ɗaya ya nafila ya sallah don gidan shi albarka sai ya ta yaki. Wani lokaci yakan zo ya ce ma Abubakar kawo abinci. In ya kawo sai Annabi ya ci kaɗan sai ya ce ku canye da iyalinka saboda su samu albarkar yawun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Abubakar ya tashi ya ce mai lafiya? Sai ya ce lafiya, Allah ya ce in bar nan in koma Madina. Sai ce to bari in ɗauko takalmina.
Allahu Akbar.
To gona da sauran kayayyaki duk an yi tabbatun. Haka ya rake shi, suna tsakar tafiya sai suka lura akwai haɗari, za a cin musu hanya. Sai suka shiga wani kogo. Kafin a shiga kogon sai sauri ya shige ciki, ya yi ta ɗura hannu ne duk inda adda wani rami, wani loko, wani kogo, sai ya tura hannu ne. Sannan ya kawo ya sa bai ne ya ruhe Annabi, ya rungume shi kamar yadda ake rungume ƙaramin yaro, saboda in akwai wani abu daga ciki wanda zai sauka ya taɓi Annabi ya tsaya ga bai ne. Ya za a yi a ce mutumin gaba mutumin ƙwarai ba ne? Wannan na cikin dalilin da ya sa ba mu yarda da Shi'a ba, saboda duniya gaba ɗaya babban maƙiyinsu shine Abubakar da Umar da Usman, waɗanda kuma Allah ya yarda da su. Allah ya ce da su radiyallahu anhum. Wata rana an tambayi Annabi cikin jama'a sahabbai gaba ɗaya, wai shin cikin matanka wace ka hiso ya Rasulallah? Sai ce Aisha ne hiso. Babu wani ɓoye-ɓoye, na hison Aisha. To cikin maza sai ce na hison ubanta. Wane ne babanta? Abubakar. Abubakarin Siddiq. Lokacin da Annabi zai aure Aisha, kafin ya aure ta sai Abubakar ya ce ma Umar, ya ce mishi da Allah ina da ɗiya Aisha, Umar ina son ka aure ta. Sai Umar ya yi hushi ya zabura ya taya. Bai ce mai ƙala ba ma ya zabura da jin magana ya aure ɗiya da ya ce Aisha, ya zabura ya nisa. Ashe wani sirri Annabi ya gaya mai. Annabi ya ce mai ka ga hoto daga sama ta bakwai, Allah ya aiko hoton jan yarinya ga Aisha.
Allahu Akbar.
Inda ba dan mata ta huɗu ba da na aure ɗaya daga cikin 'yan makarantar ga. Za mu samu albarka Abubakar. A'a, shi kenan sai bayan an gama aure, Annabi ya aure Aisha, sai Umar ya koma gehe ya ce to yau zan gaya ma sirrin da Annabi ya gaya min don ya bayyana da kai. Shi ya gwada mini hoto ya ce Allah ya umarce shi da ya aure Aisha. Shi yasa da kai min magana ni zabura, don wanda za ta aure Annabi kaka magana Umaru. Saboda haka ‘yan uwa ɗalibai da tijawanmu, wai menene makasudin kafa wa'annan makarantu? Makasudin kafa wa'annan makarantu, akwai wata ayar Qur'ani da subhanahu wa ta'ala ya ambata cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Kawo aya ka in baka haka.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا فجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
La ta'lamuna shay'a. Ban ji kuna karatu da alaraman gaba. Ko ku bani shi in yi azumi da shi.
Allahu Akbar.
Subhanahu wa ta'ala ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Shine hikiman kafa makaranta. Makaranta allo, madarasa irin wannan ta zamani, makarantun zaure da wa'azoza duka. Dalili saboda wannan aya. Asalin ɗan adam Allah ya fitar da shi daga cikin mahaifiyarsa. A lokacin da ya fitar da shi ya ce la ta'lamuna shay'a, komi ɗan adam bai sani ba. Kuma matsala bai ji ko da ya zo duniya, an aihwai bai ji bai gani, kuma bai san komi ba. Ina na an ka aihwai ‘yan mahauta, Argungu, Kebbi, Najeriya, a ƙasar su wala bai sani ba, bai san uba ne ba, bai san uwa te ba, wane ne Allah, wane ne annabi, wane ne Ƙur'ani, wallahi duk bai sani ba. Haka nan an kafi da ɗan adam, la ta'lamuna shay'a. Sai Allah ya ce bayan haihuwar ku fa ja'ala lakum sam'a, ko wawun ne. Yau na ga kamar shi yayi kuskure. Waja'ala lakum sam'a, sai Ubangiji ya sanya muku ji, daga baya na kowa ya fara ji. Wal absara, daga baya na kowa ya fara gani bayan an aihwai makaho. Wal af'ida, daga baya na zuciya ta ɗauki ilimi. Annabi ya ce ala wa inna fil jasadi la mudgha, idza salahat salaha jasadu kullu, wa idza fasadat fasada jasadu kullu, ala wa hiya al. Don haka zuciya ita ce asalin gangar jikin ɗan adam. Allah ya ce wa nafsin wa ma sawaha, na rantse da rai da abin da ya daidaita rai. Sai annabi ya ce shine hankali wanda zuciya ke juyawa. Allah mun gode ma. Saboda haka a dalilin haka yasa tunda Allah ya sa mutum ya zo duniya jahili, bai san komi ba, bai gani, bai ji, bai da ilimin komi, wajibi ne ga ubanni ne da malamai da dattijawa da maƙota, kashin baki na sai taro. Taruwa na za a yi a sa mai ilimi, taruwa na za a yi a sa mai tunani, taruwa za a yi a sa mai wayo, taruwa za a yi a sa mai tunani, taruwa za a yi a sa mai kirki. Ba da su ya zo ba duniya, komi bai sani ba. Haƙƙin maƙota ne, haƙƙin iyayen shi, haƙƙin malamai, haƙƙin yannai ne, haƙƙin jama'an gari, haƙƙin hukuma, su taru wurin ƙoƙarin sami shi abin da zai gani da zai ji da zuciya, kamar sabon ƙasar ya zo duniya babu komi ciki ne. To ƙoƙarin kawo makaranta yana jin ƙur'ani shine Allah ya sa mai risala ya ce a karanta ma yaro ƙur'ani ya riga komai a zuciyar shi, domin ba shi ilimi kamar zane ne akan dutse, baya gogewa. Duk abin da aka koya muna muna ƙananan yara tun muna in shekara 4 ba mu mance shi ba har yanzu. Misali, in za muna karan karatu lokacin babu lantarki, ba mu da hitila don babu ƙarfin sayen kalanzir. Karan karatu muke yi mana ka muna zubewa. In mun bi hanya sai muna ta koyon karatunmu. Tsairan lababila, tsairan lababila, tsairan lababila. Wallahi haka muka yi shi. Wata rana in mun ka tai can tun da babu malami wurin, sai mu ɗora wargi muna malam a jage ne, malam a jage ne. Toron nan ko da muka zo makaranta sai mun ka mance, da ni da abokina Alu sai mun ka kama tsairan lababila malam a jage mi, an ka ɗauko kare an ka yi ta bugu. Wani lokaci kuma sai mu manta ya alibaki kaula san, ya alibaki kaula, haka mun ka koyi karatu. Ya lokacin babu alifin ba'un ta'un ta'un ya alif. Wallahi ina teacher a Gulma, an ka ce mana ai akwai wani karatu wanda an ka koyo yanzu daga Sudan da Saudiya.
Malam Dawudu Gulma mun ka ce to a tai a koyo shi. Ya tahi Sultan Abubakar College Sokoto. Can ya koyo tajawidi da komi. Mun taru muna Gulma, ina teaching ma primary school teacher. Nan muka taruwa gidan Bawa Bakanike muna koyon alifun, ba'un, ta'un, ta'un. Don wanda mun ka iya, ya ale baki kaulasan, ya ale baki kaulasan, fifa iya ya zawaidi, fifa iya ya zawaidi.
Allahu Akbar.
Da shi mun ka sauke Qur'ani, Malam Sulaim. Toron nan sai mun kamance harka kurciya, ya ale baki kaulasan, ya kamata a tashi mu a kai ta bugun mu. To haka muke ta yi dai haka, amma ku yanzu komi naku ilmance na. Ilmance na don kun fara larabci, alifun da larabci. Alifun, ba'un, ta'un, ta'un, jimun, ha'un, wawun, nunun, kafun, lamun, zayun, kaifun, a haka za. Wani lokaci muka yi shi ta hanyar waƙe ko ta hanyar addu'a. Allah bi kulli harfin min al-Qur'an, wa bil alfi ulfa, wa bil ba'i baraka, wa bil ta'i tauba, wa bil tha'i thawaba, wa bil jimi jimala, wa bil ha'i hikima, wa bil kha'i khaira, wa bil dai dhihna, wa bil ra'i rahama, wa bil kafi kamala, wa bin nunu nura, wa bin sini sa'ada, wa bin shini shafa'a, do wa hakaza.
Allahu Akbar.
Haka muke ta yi ɗalibai ɗalibai. Saboda haka wallahi akwai makarantu da suke jira na gidan Dallatu. Yau za mu rihe, so da Allah bari mu bari Malam Suleiman ya dan kammala saura, mu a yi mana uzuri mu tafi. Ubangiji Allah ya ƙara albarka ga wannan makaranta. Allah ya yi maku albarka. Allah ya yi wa rayuwanku albarka. Allah ya yi wa karatunku albarka. Allah ya sa ku gama lafiya. Allah shi yi mana kyakkyawan ƙarshe. Allah shi yadda da ayyukanmu ya Allah. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allah ka tsawaita rayuwarmu mu shiga Ramadan. Allah ka tsawaita rayuwarmu mu shiga Ramadan. Allah ka sa a yi hidiman azumi da mu. Allah ka gafarta zunubanmu. Ya Allah, duk wannan unguwa da iyayen waɗannan yara waɗanda aka burbura, Allah ka gafarta musu. Allah ka yi musu rahama. Allah ka ji kansu. Ya Allah, iyayensu da addare, Allah ka yi musu albarka. Allah ka sa su gama lafiya. Allah, dalilin wannan karatu na wannan yara, Allah ka ba iyayensu aljanna. Hadisai sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ceton uwaye dalilin sa ɗiyansu karatun Ƙur'ani. Ubangiji Allah ka ba Ƙur'ani ceton iyayensu. Allah ka ba Ƙur'ani cetonmu gaba ɗaya. Waɗannan dattijawa ka sa su ƙare lafiya. Allah ka tuha musu asiri. Allah ka yaye musu talauci. Allah ka ba su abin da za su ciyar da waɗannan yara. Malaman nan Allah ya musu albarka. Allah ya saka musu da alkhairi. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Abubakar radiyallahu anhu wa radiyallahu an sahabati ajma'in. Wa sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari walladhina tabauhum bi ihsanin ila yawmi radiyallahu anhum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To da Allah ku yi haƙuri, malam na da program yanzu ga kuma zai wuce, ana ta ana jiran shi, kuma za mu bi shi tare insha Allah sai wata rana in mun dawo bayan sallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل المؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة.